Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 35. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe sha da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda kamar dai Barista Halimatu 'yar gidan manya boko ya ratsa ta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Baby, a gun mace ana so a same ta da ilimin addini da na boko. Ke wallahi ko iya ilimin addini take da shi, za ta tafiyar da gidanta yadda ake so. Baby, ilimin addini babbar ni'ima ce. Ba abin da Ubangiji bai faɗa ba. Idan wani baturen ya ce bina, to kafin ya faɗa Ubangiji ya riga da ya faɗa. Me zai yi da Barista Halimatu da komai ya fi ba ta yawo da shi? Za kuma fa su yi sa'anni baby. Ita rayuwar nan da ke gani 'yar lissafi ce. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na fahimce ka, Allah ya dacar da mu." Amin ya Allah. Wata hirar suka shiga. Wannan kenan. Tagumi ta zuba, abin duniya ya ishe ta. Babban tashin hankalinta idan ta tuna komai daren daɗewa za ta haifi abin da ke cikinta. Idan ya tambaye ta ubansa da ce mai, ita kanta ba ta da amsar wannan tambayar, ba ta kuma da mai bata. Jin sallamar Baba Gaji, da sauri ta tashi. Bude ƙofar ta yi ta matsa mata ta shigo. Gaishe da ita ta yi ta amsa cikin kulawa ta ce, "Subhanallah, lafiya na ga idanunki sun kumbura? Ko dai ciwon kan ne har yanzu?" Dan murmushi dai ta ce, "Wani abu ne ya waɗa min, shine na dinga murza idan. Kin ga na ga ɗayan ma ya kumbura ya inti." Allah ya ƙara sauƙi, in ji sa maƙale wa Hajiya. Gani take tafiya za ta ƙara. Tana lafiya. Amin ya Allah. Allah sarki inti, dan Allah baba ki ce ina gaishe da ita. Mufida ta faɗa tana tafiya. Zama ta yi akan kujera, tsayawa baba ta yi ta ce, "Dama wayanki na kawo miki, ya kamata ki daina zaman kaɗaicin nan. Idan kin gama abin da kike sai ki saurari rediyo. Akwai shirye-shirye kala-kala na zamantakewa. Za ki ƙaru sosai. Na kuma saka Abida ta turo miki littafin ji. Wannan fannin ba a cewa komai. Kin san fa su marubuta Allah ya musu hikima da fidda zance akan tsarin iyawa. Iya ƙaruwa za ki ƙaru sosai. Ke hadda na karantawa an turo miki. Babu abin da ba za ki koya ba. Akwai wani littafi na tana cewa ya yi daɗi. Ki daure ki karanta shi. Mai ba da magani ko ‘yar damfara. Wannan littafi izina ne ga dukkan mata. Ke dai kar ki bari a baki labari." Amsa ta yi ta ce, "Na gode, insha Allahu zan karanta shi." Ayya, ba godiya a tsakaninmu. Abin da zan faɗa miki kina jin kunya kina kau da kai. Shi littafi zai warware miki. Shi zai faɗi miki biri har wutsiyar sajiyata. Balle ke da kike da kishiya. To za ki ga yadda ake zama da kishiya da kuma yadda mai hali mai kyau ƙarshen shi yake yi, da kuma mara kyau ga inda makomar rayuwarsa take ƙarewa. Kin ga fannin shimfiɗa? Idan kika riƙe wannan ba ƙaramin makami kika riƙe ba. Daman ƴata bana jinki a fannin girki. Idan kika yi abinci kowa sai ya yaba. Dole ki cire kunya ki janye hankalin mijinki. Tsayawa kina kuka kina nuƙu-nuƙu ba zai kai ki ga nasara ba. Idan matsala ta samu, nazari ake kafin a tunkare ta kai tsaye, domin ganin an samu nasara. Kai, Allah ya ƙara wa marubuta basira ya kyautata bayansu. Murmushi ta yi ta ce amin. Sallama Baba Gaje ta yi mata, tashi ta yi mata rakiya har bakin gate. Sannan ta ta kulle wajen ta ajiye wayar akan kafet. Tunanin mahaifinta ne ya waɗo mata. Da sauri ta kunna wayar, addu'a ta shiga yi Allah isa su ba ta rance. Tunda ta san katin da baba mai gadi ya saka mata ya ƙare. Ranar da Hajiya za ta tafi ta bashi kuɗi shine ya ce su ma bara ya saka musu kati a wayarsu. Sun dandali arziki cikin sa'a kuwa suka bata. Bugu ɗaya ya ɗauka cikin matsanancin farin ciki ta ce, "Baba, barka da rana, ya su mamsi suke?" Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi yayi har tana iya jiyo shi ya ce, "Wallahi kwana biyu da na ta buga wayar ki ban same ki ba. Har na fara tunanin anya kuwa lafiya? Ni ba mace ba balle na duba lafiya. Da a ce ƴan uwanki sun san da zaman abin, da su zan saka su zo su gane min lafiyarki. Wallahi kowa yana lafiya ƙalau. Ya mai gidan naki da mahaifiyarsa?" Murmushi ta yi, ƙwalla ta zubo mata, sharewa ta yi ta ce, "Wallahi lafiya ƙalau. Wayata ce ta samu matsala, to ban faɗa mai ba sai da ya tambaye ni." Ta yi wannan ƙaryan ne domin kar hankalinsa ya tashi.
Ta yi alƙawarin duk rintsi duk wuya ba za ta taɓa sanarwa da mahaifinta ba. Ita damar rayuwar aure rayuwar bauta ce. Kowa ya sani ba a samun aljanna ta cikin sauƙi. Da wannan rayuwa ta gidansu gwara ta mutu a ƙarƙashin inuwar aurenta. Jin daɗi ya ce, "Allah ya miki albarka. Hakika a koda yaushe ina alfahari da ke da kika kasance ‘'yata. Mufida, Allah ya sa ‘'ya'yanki su yi miki biyayya kamar yadda kika yi min." Kunya ce ta ishe ta, wai ‘'ya'yanta, take cikin jikinta ya waɗo mata. Sauran one minute aka ce mata. Amin baba, ka gaishe da kowa, sai an jima. Kamar an ce mata ɗago, haɗa ido suka yi da shi. Daman kawai turo ƙofar ta yi, bata saka mata key ba. Jikin ta rawa yake ta sauke wayar. Muryar namiji da ya ji sai maganar ɗazu ta faɗo mai. Bakinta na rawa ta ce, "Sannu zuwa." Zama ya akan kujera, idanuwansa sun kaɗa sun yi ja. Amsar waya ya jikin Mufida ya hau rawa. History call ɗinta ya shiga. Heartbeat sunan da ya fara cin karo da shi. Kiraye sai dai me suka ce ba kuɗi. Tsaki ya ja ya saka lambar a ɗaya wayarsa da ba kowa ya san shi da shi bai saka ta handsfree ya ce, "Ungo ki magana." Amsa ta yi jikinta na tsuma. Kallon lambar ta hawaye na zubo mata. Ta gane zarginta yake, har zargi ya fara shiga tsakaninsu. Share hawaye ta yi lokacin da ta ji muryar mahaifinta. Sallama ta yi, muryarta na rawa ta amsa cikin wani irin yanayi ya ce, "Subhanallah Mufida, me ya faru? Na ji kamar kuka kike." Bakinta na rawa ta ce, "Baba, na yi kewar ku." Murmushi ya yi tamkar tana ganin sa ya ce, "Mufida, shi aure da kika gani ibada ce. Kowace mace da haka ta saba. Tun ba yau ba na san kulafacinki ya yi yawa. Ki yi haƙuri kin ji? Kar kuma ki takura ya kawo ki. Ki bari duk ran da ya niyya ya kawo ki. Kin ga mu ɗazu na manta ban faɗa miki ba. Jalila tun da Ubangiji ya nuna mata darasi, Allah ya shirye ta. Ɗazu-ɗazun nan ta zo ta amshi 200 za ta fita unguwa. Yanzu sana'a ma za ta fara. Ki san lamarin kasuwancin namu, yau akwai gobe babu. Shi yasa a kowane hali kike ciki, ki dinga tuna wace ce ki da gidan da kika fito. Banda matsantawa miji akan buƙatar da bata zama dole ba. Komai ya kawo ki farin ciki, ki mai addu'a sai Allah ya ƙaro muku wanda ya fi shi. Ki kula da iyayensa, ki so su Mufida, gidan aure shine daraja da mutuncin ɗiya mace. Hawaye ta share ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye. Allah ya ƙara shiryar da mu. Amin, sai an jima. Na ga ba da wayar ki ma kika kira ni ba, kar ki cinye wa mutane kuɗin su." To baba, sai an jima. Kashe wayar yayi, miƙa mai tana ci gaba da kuka, jikinsa a sanye. Ya karɓa. Tabbas idan ya ce bai yi nadama akan mummunan zato da yi wa bawan Allah, ya yi ƙarya. Tabbas Ubangiji mai shiryar da bawansa ne a lokacin da ya ga dama. Shi gani yake uban nata irin mahaifiyarta ne. Ashe da gaske tuban gaskiya yayi. Amsa yayi ya saka aljihu. Duba wayar ta yi, sunan Rufa'i ya ci karo da shi. Sai ya tuna maganar da ta yi masa na cewa saurayinta ne. Goge lambar ya zuciyarsa kasa nutsuwa ta yi. Buɗe wayar yayi ya ci layin. Buɗe wayar yayi ya cire layin. Ya miƙa mata. Amsa ta yi, hannunta na rawa cikin ɗari-ɗari da tsoron abin da zai ji ya dawo ta ce, "Ina kiran baba da layin, shi ma yana kira na." Tashi ya ce, "Idan za ki kira shi ki min magana. Wannan layin ba ke ba shi, da shi ne yake samun damar kiran saurayinki da uban cikin jikinki." Da sauri ta ƙasa da kanta, jikinta ya hau rawa. Dama tana da bakin da ƙarfin zuciya da za ta iya yi mai bayani ya fahimci wace ce Ni'ima har ya fita. Bata ɗago ba, kuka ta rushe da shi. Allah ya bayyana gaskiya. Ya gane ba ta da ciki. Idan dai ba a ruwa ake samun ciki ba, to a ina za ta same shi? Lulawa duniyar tunani ta yi. To wai ma ba kwanaki ba sun haɗa shimfiɗa ba? Ba a nan ake samun cikin ba? Ya daina cewa ta nemo ubansa, ita dai ta san ba taɓa sanin wani ba bayansa ba. Ganin yayi nisa, da sauri ta tashi ta kulle ƙofar ta da ta zauna. Ɗaukan wayar ta yi ta kunna littafi ta ji. Abinka da rashin sabo. Jin abin da sai wani bambara kwai. Wai namiji da suna Hajar. Haka dai ta daure, wani abin ta yi dariya, wani ta yi takaici. Har aka kirawo sallah azahar. Tashi ta yi ta kashe ta ɗauro alwala ta dawo. Ta tada sallah. Bayan ta tsaya ta yi duk wasu addu'o'i da take. Sai ta kunna abin da ta ci gaba da ji. Sosai ya ɗebe mata damuwar da take ciki. Sai dai ta kasan zuciyarta. Idan zancen ya waɗo mata sai ta yi ta addu'a. Ta ce, "Allah kar ka bari na tozarta. Allah ka taimake ni." Jin knocking ta yi, da sauri ta tashi. Gani take ko baba ce ta dawo, tana buɗewa sai ta gansa.
Ja da baya ta yi, jikinta yana rawa. Ko arzikin kallo bata samu daga gurinsa ba. Ita hakan ma ya yi mata daidai akan ya dinga kallon ta yawa zai cinye ta. Ba ta son wannan kallon. Duk sai ta bata tsargu. Ta haka za ta rufe, sai kuma ta ga wani ɗan ja da baya ta ce, "Ina wuni?" Kallon ta Junaid da ya ce, "Yauwa, mun wuni lafiya?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Kallo ɗaya da ta mai ta ga suna kama da wata. Ƙila Junaid ɗin da Hajiya take yawan kira, ba mamaki shine. Fara tafiya ta yi, zama a kujera Junaid da wacce take facing ɗin Ashraf. Junaid da maye ne ya kama mutum, wallahi ba zai bar mutum ba. Sai ya ga bayansa. Wato sai da ya biyo shi. Kallon sa yayi, murmushi Junaid ya saki ya ce, "Yallaɓai, a yi haƙuri." "To Junaid, dukan ka zan yi? Ka riga da ka aikata. Me kuma ya rage min banda na yi haƙuri?" Dariya ya ce, "Anti, shigo mana, kika tsaya a nan." Ɗagowa ta yi, bata ce komai ba. Ta fara tafiya. Junaid baki abin magana ya ce, "Anti, ni fa ƙaninsa ne, ba ɗan kidnapping ba. Na ga kina ɗari ɗani, suna na Junaid Mansur Gwarzo. Lokacin da aka yi bikin ku ina Seraps ne, yanzu ma hutu na dawo." Zama ta yi a ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa." Ni wannan sannu da zuwar anya ta kai har zuciya. Bayan baki zo tarban mu ba, ina ta zuba ido na ga antawa. Kasa magana ta yi domin ita ba mai magana ba ce, kuma bata saba da shi ba. Junaid cewa yayi, "Bara na tashi tunda ba a maraba da gani na, sai an jima." Da sauri ta ce, "Kai haƙuri, har za ka tafi?" "A'a, ba sai na tafi ba, tunda antin tawa ba ta son mutane." Murmushi ta yi, ta tashi ta shiga kicin, ta buɗe firij, ɗauko mai lemo ta da kek tun da shekaran jiya da ta yi kafin wannan ibtila'in ya same ta. Kawo mai ta yi gabansa ta ajiye, ta ce, "Bismillah." Tab, ina ni ina cin abincinta bayan an ce ta zuba wa Inti guba. Shi dai ɗaya ne daga shi ba ƙari. Dariyar yaƙe ya ce, "Alhamdulillah, na ƙoshi. Ban daɗe da gama cin abinci ba." "Dan Allah ko kaɗan ne ka ci. Daga fa masallaci kake, na san abincin da ka ci ya zazzage." "Junaid, kar ka sake ka ci, baka da labarin gubar da ta saka a Intisar?" Da sauri suka jiyo jin muryar Anti Jinda. Mafi da ji ta yi ba wanda ya fita muzanta a duniya sama da ita. Ajiye glass cup ta yi, ta koma mazauninta ta zauna. Kai Junaid ya rasa domin shi baya son wulaƙanta ɗan adam. Ai wannan cin fuska ne. Shigowa ta yi ta zauna ta ce, "Ashraf, ina wuni, ya gida?" Gaishe ta yi sannan ya amsa gaisuwarta. Ci gaba ta yi da cewa, "Ban daɗe da shigowa ba Hajiya ta ce min kana nan. Ina so ne mu yi magana." Kallon Mufida ta yi ta ce, "Dalla can matsa min, zan yi magana da ƙanina. Kin zo kin tsare mu da idanuwa, kin baza kunne. Ai wallahi tun ranar da kika saka guba a cikin abincin mutuncinki a idanuna suka zube. Duk da irin auren mace irin ki. Iyaye babu ta musu kanta. Ba kayan ɗaki balle a saka ran gara. An zo an shimfiɗa kafa akan kayan miji. Ke ko sakin ki aka yi ba batun zuwa ɗebo kaya. Ai wallahi yayi ma haƙurin zama da ke. Ni na zauna da ajalina mai son ganin bayan ɗiyar da na haifa. To ke da abin da kika kulle a zuciyarki ko za ki haifa masa wani. Duk wani abu da ke a tafin hannun mu kike yi. Yawa mai ciki sai wani ya tsini fuska kike. To ina kuɗin ballantana romansa, jikar 'yan daba da karuwai. Duk wani labari muna da shi. Ubala ma har yawo da gajeren wando yayi da sigara a hannu yana tafe yana busa. Uwa ko daman ba a magana, dilar kayan shaye-shaye ce, ita ce mai ɓata tarbiyyar yara. Ina ko 'ya'yanta za su ga da kyau? Tun farko an bata zuciyar iyaye, an ce kwanar ɗan gora ɗaki ne da ita. Don kuwa 'ya'ya sun yi wannan gado suka yi ba dangin macen ba, ba ga namijin ba. Kaka kuwa unguwar 'yar gumama ce. Allah ya sauƙe muku. Kalli ɗan da kika haifa a matsayin jininmu. Wallahi ban san wani irin sihiri kuka yi wa Hajiya ba. Ta zaɓar mutum kamar Ashraf ke a matsayin cike gurbin marigayiya Nusaiba. Bata san cewa gurmin ido ba ido ba ne. Cize lip Ashraf ya yi sosai. Maganganun Anti Jidda suka yi mai ɗaci a zuciya. Junaid kuwa ya tashi ya ce, "Haba anti, wannan abin da kike bai kamata ba. Dan kina yarsa bai kamata ki zo gabansa kina aibata ta ba. Ina kika taba ji an yi wa mutum hukunci da abin da iyayensa suka aikata? Me saka ba ma afuwa muna wa Ubangiji laifi kuma ya yafe? Ba shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Laifin nan da suka yi baki suka yi wa ba, su da mahaliccinmu ne. Me zai saka ki zo kina ƙona mata rai da wa'annan maganganun? Ba gashi kuma kin ce tana da ciki ba? So ke wannan maganar ta affecting ɗin cikin da ke jikinta ya samu matsala?"
Ki sani, ko da uwa ce mahaukaciya ce, wallahi tana amsa sunanta uwa. Ba a taɓa canja tuwo suna. Yana nan a sunansa, baya canjawa. To rasa kunya, shi bai magana ba sai kai. Wallahi Junaid, ka fita daga cikin idona na rufe. Fita daga gurin baki ɗaya ransa ɓaci. Bin bayan sa Anti Jidda ta yi. Ashraf kuwa tamkar an dasa shi. Duk haƙuri na Mufida, yau kuka take yi, idanuwanta sun yi ja. Kifa kanta ta yi akan kujera, a hankali ta kai hannu ta shafa cikinta. Dari yanzu da ke ikirarin tana da ciki yana a nan a yadda yake, ba abin da ya sauya. Shi kuwa Aisha, abin da ya ƙara bakanta mai rai, ganin Anti Jidda ma ta gane Mufida na da ciki. Dole fa ya matsa da bincike kan wannan magana. Dole ta faɗa mai wani ya yi mata ciki. Cikin kakkausan murya ya daka mata tsawa ya ce, "Za ki rufe min baki ko sai ranki ya ɓaci?" Jan bakinta ta yi ta tsuke, jikinta na rawa, gabanta na dukan uku uku. Ganin ta yi shiru ya ce, "Juyo." Ba musu ta juyo, umarni ya bata. Ta tashi ta wanko fuskarta. Nan ma ba ta yi musu ba, ta bi umarnin da ta shiga toilet da ke falo ta wanko fuskarta. Ta dawo, zama ta yi ta sadda kanta ƙasa ya ce, "Magana za mu yi ta fahimtar juna. Duk abin da na tambaye ki, ki tabbata kin faɗan gaskiya. Ba na son ƙarya, na tsani ƙarya. Kar ki sake na same ki da wani abu makamancin haka. Ni mutum ne da idan kin faɗan gaskiya zan sassauta miki irin hukuncin da zan miki. Don haka ki bani hankalinki." Muryar tana rawa ta ce, "To insha Allah zan faɗa maka gaskiya. Yawwa Mufida." Za ta iya cewa yau ne karon farko da ta ji sunanta bakinsa. Ji ta yi tamkar ba shi ya faɗa ba, a hankali ta ce, "Na'am." "Ki ji tsoron Allah. Kin san dai duniya ba matabbata ba ce. Ki faɗan gaskiya, wane ya yi miki ciki?" Hawayen da tun ɗazu take riƙewa su ne suka samu nasarar zubowa a idanuwanta. Tsawa ya daka mata ya ce, "Kuka na ce ki min?" Kai ta girgiza ta ce, "Wallahi ban sani ba. Kuma ni ba ni da ciki. Ke kakki raina min hankali mana. Ana shan ciki a ruwa ne? Ko su ƙwararrun likitocin da suka gwada ki suka tabbatar min ƙarya suke? Ko na'urar ta fito da duk wani bayani ƙarya take? Dan kin ga ina lallaɓa ki shine kike neman raina min wayo? Tun kafin a haife ki na yi ilimi. Don haka baki isa ki layance min ba." Kuka ta saka tana girgiza kai. Tashi ya tsaye ce, "Wallahi ki shiga taitayinki tun kafin na miƙa maganan nan.